Barka da zuwa wannan tasha. Idan wannan ne zuwanka na farko, kar a manta a danna mana subscribe. Hajiyar ruwa kenan kashi na uku. Bayan da suka tashi daga bacci, kowannensu yana tsirara. Ta lallaɓo ta kwanta a jikinsa. Ya kalle shi tsirara, ya kalle ta tsirara. Ya ce, "Kai, kamar a mafarki na ci durin Hajiya Karima. Ashe a bayyane ya magana." Ta kuma tana jin haka ta ce, "Ba a mafarki ba ne, a zahiri yanzu ma sai ka ƙara min ruwa ɗaya kafin ka tashi." Ya ce, "To shi kenan Hajiya, ai yadda kike so haka za a yi." Ta ce, "To me amfanin auren yayanka? Yayanka baya iya cin duri sosai kuma kullum baya nan. To kaga kai sai kai masa aikin da ba zai iya ba. In ma ciki kai min na haihu, ai ba komai ba ne, duka 'ya'yanku ne. Saboda haka yanzu zo ka yi aiki." Ta ware masa jibgegen durin nan nata. Ya kalla ya gani, ya shafa durin da yatsunsa. Ya tsoma yatsunsa guda biyu a cikin durin nata. Ta yi wani ajiyar zuciya ta ce, "Wayyo daɗi." Ɗan ƙara, ya ƙara shafan durin nata. Ta ce, "Daɗi." Ta ce, "To yi min tausa tukunna, ka daguda min ko ina a jikina kafin daga ƙarshe ka buga min wannan kaciyar naka, ka tsoma min kaciyar nan naka a cikin duri." Ya ce to. Ta kwanta ta ware hannayenta, nonuwanta suna sama. Durin nata ya baje, ta miƙe ƙafafunta, ya zo ya zauna a tsakiyar cikinta. Ya fara shafa tun daga kanta, wuyanta, ya zo ya shafa nonuwanta, ya kama su ya murza ya murza. Ya zo daidai wurin kan nonon ya murza kan nonon ya wani ja su. Ta yi wani ƙara irin na daɗin nan. Ta yi, "A, ya haka?" Ya yi dariya, ya shafo hannayenta, ya zo ya shafa ƙirjinta, ya ci gaba da shafa nonuwan nata. Ya shafe mata nonuwanta sosai. Bayan ya gama shafa nonuwan nata ne, ya yi ƙasa-ƙasa da hannunsa zuwa wurin cinyoyinta. Ya shafa cinyoyin sosai, sannan ya zo wurin saitin gefen durinta. Ya shafa wurin, ya shafa wurin, ita kuma sai wani kukan daɗi take da ajiyar zuciya saboda ko ina ya taɓa mata a jikinta daɗi take ji ya ratsa ta. Ya zo ya jawo ɗan tsakan da ke cikin durin nata, ya jawo ɗan tsakan ya fito da shi, da ya murza wani ɗan tsakan. Ta yi wani ƙara irin daɗin nan ya ratsa ta. Ya matsa ɗan tsakan yayin da ya tura yatsunsa biyu cikin durin ya caka mata su haka. Ya matsa ɗan tsakan sai da ta wani firgita ta tashi ta ce, "Kai, wai wani irin daɗi ne kake zuba min haka?" Ta ce, "Kai buranka daɗi ma yatsunka daɗi." Ya yi dariya ya ce, "Hajiya kenan. Ai ni da kike gani ni ƙwararren maciyin duri ne." Ta ce, "To ai kuwa ga ni a hannunka. Gama lagude ni ka motsa min sha'awa na duk yadda kake so. Kuma kai min ruwa ɗaya ƙwaƙƙwara tunda ka yi ƙoƙari ka min ci biyu ɗazu. Yanzu sai kai min ci na uku kafin ka dawo anjima mu kwana tare, saboda yau fa kwana za ka yi a gidan nan. Ana magariba duk inda ka je ka dawo, saboda tun magariba zan saka a ɗaki in cika maka cikinka, ka yi wanka ka huta. Ana gama sallar isha'i kuma in ka fara cin duri ba za ka tsaya ba sai an kira sallar asuba." Ya yi dariya ya ce, "Haba Hajiya, burana ai za ta gaji mana ta yi aiki da safe." Ta ce, "To da rana ba zuwa za ka yi ka yi bacci ba in haɗa maka girki? In kana da uzurin da za ka je ka yi ma sai ka je ka yi. Kaga ka huta da rana, amma da daddare ka sani ba hutu a tsakaninmu ni da kai, za ka kwana kana cin duri domin ko ruwa 10 za ka yi min sai ka yi min su. Ni ba na gajiya." Ya ce, "To Hajiya, ko ke harija ne?" Ta ce, "Ni ba ruwa ba wata harija. Soka min bura." Ce ci gaba da soka min bura muna magana a tare a haka. Ai kuwa burarsa da take gabjejiya doguwa a tsaye. Ya zo kuwa ya saita ta, ya goga mata a bakin durin, ya goga buran nashi a kan ɗan tsakan nata, ya goga ya goga. Ta yi wani ƙara, ta yi ajiyar zuciya, ta ce, "Wayyo soka." Ai kuwa bai wani wata wata ba. Ya luma mata buran da ƙarfi ta shige sai da ta yi tari ta ce, "Kai, ka ji wata dogon bura da aka sa maka ita sai ka ji ta har cikin ciki kamar za ta taɓo hanji." Ya yi dariya ya ce, "Hajiya kenan." Aiko da ƙarfi yake mata gwatso tana buɗe baki tana wani ya jujjuya kanta kamar irin abin aka yake mata, gaba ɗaya daɗi ya riga ya firgita ta. Haka ya dinga caka mata buran nan tana kuka. Sai ta buɗe baki da niyyar za ta yi masa magana sai ya mata gwatso da ƙarfi sai ta kasa yin magana. A haka kuwa ya ta buga mata bura zuwa can kuwa sai ka ji surr ta kawo.
Ai tana kawowa durin ya ƙara sulɓi sosai, burarsa da sauri take shiga tana fita, da sauri take shiga tana fita. Shiga take da sauri tana fita, ya ƙara sauri sosai wurin buga gwatso. Can kuwa suru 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 suru, ai shi ma sai ya kawo. Yana kawowa kuwa ruwansa ya shige cikin durin nata ciki gaba ɗaya. Ya kife a kanta buran na ciki. Ta rungume shi ta ce, "Wai sannun ka da aiki yaro. Ga ka ƙaramin yaro amma ga buranka tana babban aiki." Saboda shi ma daɗi ya ratsa sa kasa magana ya yi. Kawai ya kwanta a nan. Haka ta rungume shi suka ci gaba da bacci, ba su tashi daga baccin ba har sai wurin 12 na rana. Ita ce ta fara tashi. Tana ƙanƙame da shi suna rungume buransa har yanzu tana cikin durin duk da ta kwanta amma tana cikin durin nata. Kasancewar doguwar bura ne hakan bai sa don ta kwanta ta fito ba. Ta ture shi gefe a hankali. Ta tashi ta shiga banɗaki ta yi fitsari ta wanke durinta sannan ta watsa ruwa. Ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Ta kalle shi ta ga buran nan ga ta nan jibgegiya a kwance take amma ƙatuwa ce. Ta ce, "Kai, ka ga yaro mai kayan daɗi mai kayan aiki." Ta shiga kicin ta je ta haɗa musu abincin rana mara nauyi wanda za su ci su ƙara hutawa. Sannan ta soya ƙwai sosai. Ta haɗa lemummuka da madara da sauransu wanda za su ƙara musu ni'ima yadda idan dare ya yi zai mata ruwa ko da 10 ne ruwan da ke cikin buransa ba za su ƙare ba. Bayan ta gama haɗa abincin ne ta zo ta tashe shi. Yana tashi ta ce, "Je ka yi wanka. Ko in ɗauke ka in kai ka banɗaki in maka wanka?" Yana dariya ya ce a'a. Haka ya tashi zigidar ya shiga banɗakin shi ma ya yi wanka. Ta ba shi wani tawul ta ce, "Ga shi ka ɗaura." Ya ɗaura. Sai a lokacin ne ya tuna ai kayan jikinsa ma watsar da su a gefe a ƙasa suka yi, sannan ya dawo ya ɗauki wandonsa ya sa, ya ɗauki rigarsa ya sa, ta ce, "Mu je dining table mu ci abinci." Har zuwa wannan lokacin ita iya ɗaurin ƙirji ne ta je. Bayan sun zauna suna cin abinci ne idan ya kalle ta sai ta buɗe masa nono. Sai ya dariya ya ci gaba da cin abincinsa. Can dai da ta ga ba zai yi magana ba sai ta miƙa hannu ta kamo burarsa ta ce, "Yanzu in ka gama cin abinci ina za ka je?" Ya ce, "A'a. Zan je ne kawai in ɗan gana da wasu abokaina sannan in dawo da yamma." Ta ce, "To shi kenan. Da zai yiwu ai da ka tafi ka bar min wannan abun." Ya ce, "Wane abu?" Sai ta ce, "Buranka mana. Kar ka je can wata yarinya ta ƙwace maka shi ko ta shanye min ruwan daɗin da ke cikin buran." Ya ce, "Haba Hajiya, yanzu ai ba wata wadda ta mallaki wannan buran sai ke." Ta ce, "Da kyau, Allah ya sa abin da ka faɗa har zuciyarka yake." Ya yi dariya ya ce, "Hajjaji kenan. Hajiya Karima, ai ni yanzu na zama mallakinki ne. Ai ke yanzu first lady ce." Ta ce, "To shi kenan." Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Hajiyan Daɗi, Hajiya mai ruwan daɗi. Mu haɗu a kashi na.